Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Hakikanin gaskiya, Safara'u, wacce aka fi sani da Safa ta cikin fim ɗin Kwana 90 a da, ta fito ta yi magana mai harshen damo, ko kuma mu ce ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Safara'u ta fito ta yi inkari a game da raɗe-raɗin da ake yi. Ta ce bidiyon tsiraicinta ne ya fita aka cire ta a fim ɗin Kwana 90, kuma ta fito ta ƙara bayyana wa duniya cewa a daina kiranta da 'yar Kannywood, domin ita ba ta yi aiki da 'yan Kannywood ɗin ba, kuma ba ta san su suwaye ba, ba kuma ta san su ba ko kaɗan, ba ma ta san menene Kannywood ba. Babu shakka kun san irin murɗa-murɗar da aka sha tsakanin Safara'un da 'yan masana'antar Kannywood ɗin, inda su suke bayyana cewa babu shakka har gobe, har yau, har anjima, Safara'u babu yadda za a yi ta sanja daga cewa ita 'yar masana'antar Kannywood ce, kuma mai ta zama, kuma ko da ita wace ce, ba zai yiwu a ce ita ba 'yar masana'antar Kannywood ba ce. Wannan shine na uku da Safara'u ta fito take bayyana wa duniya cewa ita ba 'yar masana'antar Kannywood ba ce, kuma bata taɓa fitowa a bidiyon 'yan Kannywood ba, kuma ita bata taɓa yin wani aiki da 'yan Kannywood ba. Kuma ta fito take ƙara bayyana wa duniya cewa ita su ɗaya ta san ta taɓa yin aikin waƙa da Ado Gwanja. Babu shakka mu ma za mu iya cewa Arewa 24 ba sa ɗaya daga cikin 'yan Kannywood, sabida kamfani ne suke da shi mai zaman kansa, wanda hasali ma sai dai 'yan Kannywood ɗin sai aikin su su kawo wa Arewa 24 domin ta sa musu a gidan TV ɗin nata domin tallata hajarsu. A wata mahangar kuwa za mu iya cewa bayanin da ta yi akan Arewa 24 ɗin ba ta yi shi ba ne akan 'yan Kannywood ɗin. Dalilin kuwa shine masana'antar Kannywood masana'anta ce wacce ta haɗa mutane kala-kala, da mawaƙa da 'yan fim da wasu 'yan kwamedi ne. Haka kuma Arewa 24 jarumai ta tara a cikin masana'antar Kannywood ɗin, amma zai wuya ka ga fuskar wanda ka sani a cikin masana'antar, don bambancin kenan da yake tsakaninsu. Kuma su suna kawo baƙuwar fuska, zai wuya ka ga sun ɗau babban jarumi ko jaruma su bahi role, inda su ma suke harkar fim ɗin kuma suna haɗawa da waƙa. Sannan idan kana aikin Arewa 24 ɗin, duk inda ka je a matsayin ɗan fim kake, ko kike, ko ka ƙi kuma ko ka so. Babu shakka Arewa 24 da Kannywood duka abu ɗaya ne, sai dai kawai ka bambanta su da cewa su kamfani ne, kuma ma abin da ya bambanta su sai dai ka ce su waɗannan Arewa 24 ne, su kuma waɗannan Kannywood ne. Sannan kuma Kannywood ɗin aka fara ginawa, sannan kuma sai Arewa 24 daga baya. Kun ga kenan ma su ne suka kwaikwayi Kannywood ɗin, suke harkoki irin nasu kenan. Idan ba wannan lokaci ba, ban taɓa ganin wani yanayi ya faru ba irin wannan, yayin da wata jaruma daga cikin ɓangare guda ɗaya daga cikin ɓangaroruwan za ta iya fitowa ta ce wai ta bambanta tsakaninsu. Sai dai wannan karan da Safara'un ta fito ta bayyana kuma ta bambance, take cewa ita ba 'yar Kannywood ɗin ba ce. Hasali dai ta yi aiki a cikin tashar Arewa 24, kuma su ma yanzu ta rabu da su, har ma ta yi waƙa tana ƙirarin cewa ta bar sana'ar ga 'yan wahala. Ta yi kuɗi, ta yi haske, ta sai mota, ta yi komai da komai, don haka babu ruwanta da 'yan wahala. Idan kun tuna ba ku manta ba, a baya cece kucen da aka yi ta sha da Safara'un kenan akan wannan lamari na waƙa da ta yi da kuma wata da ta yi yanzu daga baya. Wacce ta yi daga bayan ba kowacce ba ce sai Inda As. Ita ma Inda As ɗin shigen ta ɗaya ce wacce ta yi duk irin dai waƙoƙi ne na zambo. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tashar ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking da comment, ta nan ne kaɗai za mu gane cewa kuna bibiyar mu kuma kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo masu amfani. AMD TV Hausa ta ku ce, ta masu sauraron mu ce. Mun gode.